Hujja za mu kawo maka kuma ka yadda. Idan ka karyata kuma ka karyata Alkur'ani. Duk wanda ya karyata Alkur'ani kuma kafiri ne, akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda ya rubuta Alkur'ani da hannunsa. Kuma za mu tabbatar ma duniya da hakan. Kuma insha Allahu idan ka ga wannan bidiyon, bi iznillahi muna fatan shiryuwa gare ka kuma ka yadda da hakan insha Allah. Ba mun bari ku ji abin da ya ce kafin mu samu ku hujjojin namu.
In za a sa masa bindiga a maɗiga, wallahi ba inda zai kawo a cikin nasi Qur'ani inda manzo Allah shi ya rubuta. Ina baiwa masussukan tayin mukabala ya zo ya kare cewa abin da ya faɗa ɗin nan cewa annabi aska saukarwa shi ya rubuta da hannunsa.
Ba sai kun yi zaman muƙabala ba da Ashek Yahya Ibrahim Masussuka, saboda ba tsarin zaman ka ba ne, sannan kuma ba sa'an ka ba ne ko wajen ilimi dan uwa. Amma ka yi haƙuri, za mu kawo maka hujjoji da nafsi na Alƙur'ani da ya tabbatar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya rubuta Alƙur'ani da hannunsa. Shine farko wanda ya rubuta Alƙur'ani da hannunsa. Dukkan wata ƙira'a da ka sani, shine farko wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya rubuta kuma ya koyar. Duk wanda ya fara rubuta Alƙur'ani daga manzon Allah shine ya ƙofa, sannan kuma yake yi. Don haka za mu kawo maka hujjoji, ka saurare mu ka ji. Wannan shine a tambayar da yayi, ya ce zai iya zama da shi, ba ya ka zauna da shi ba. To barka da hujjojinmu.
Ma kunta, baka kasance, tatlu min qablihi min kitabin, kana karanta wani littafi, min qablihi, kafin zuwan Qur'ani ba. Wala takhutuhu bi yaminik, kuma baka kasance kana rubuta shi da hannunka ba. Izan lartabal mubdiluna, mabarnata ai da sun tsananta kokonto, da kokonton su yayi yawa. Kenan da wannan aya malamai suke kafa hujja suna cewa annabi wai bai iya rubutu ba kuma bai iya karatu ba, wai bai iya rubutu da karatu ba. Sai su ce ai nabiyul ummi ne. Tabbas nabiyul ummi ne, amma nabiyul ummi, al'um ba ya nuna maka cewa wai bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba. Al'ummi ba yana nufin haka ba. Ka lura da wannan aya da kyau. Wa ma kunta, baka kasance ba kai annabi Muhammad, tatlu, kana karanta, min qablihi, kafin zuwan Qur'ani, min kitabin, wani littafi daban ba. Kafin zuwan Qur'ani baka karanta wani littafi. Wala takhutuhu, kuma baka rubuta shi, shi mi wani littafin baka kasance kana karanta shi ko rubuta shi ba. Izan lartabal mubdiluna, ai da sai mabarnata su yi kokonto su ce shi ya rubuta abin shi, dama can aikin shi ne. Kenan min kitabin ni kira wani littafi daban, kamar da aka ce yas'aluka ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban minas sama'i. Yahudu da Nasara suna tambayar ka akan ka zo masu da wani littafi daban wanda ba Qur'ani ba. Kenan kitabin wani littafi suke tambaya, ai dama Qur'ani ka zo da shi. To dan me aka ce yas'aluka Ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban? Suna tambaya ka ka zo masu da littafi, ba ka zo da littafin ba ne? Ka zo da shi, wani suke tambaya. Shi yasa suka ce ai walan numina lirqiyika hatta tunzila alaina kitaban naqra'u. Kenan sun ce ba za mu yadda ko ka taka ka hau sama ba sai ka zo mana kitaban da wani littafi daban ba.
Ba Qur'ani ba.
Ba Qur'ani ba. Shi kan Qur'ani an kawo shi ai. Ai shi yasa da aka ce wa iza tutula alaihim ayatuna bayyinatin, ya ce qala allazina la yarjuna liqa'anati bi qur'anin ghairi haza. Ka zo da wani abun karatun amma ba wannan ba, au baddilhu, ko kuma ka canza shi. Kenan suna tambaya a kawo masu wani abu na Ƙur'ani ne, amma ba wai Ƙur'anin ba. Dama Ƙur'ani an saukar da shi, wani suke so ba shi ba. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
To kenan ayan nan abin da take gaya maka, kai annabi baka kasance kana karanta wani littafi ko rubuta wani littafi ba kafin zuwan Ƙur'ani. To anan kaga an ce bai iya rubutu da Qur'ani, bai iya rubutu da karatu ba kafin zuwan Qur'ani. Min qablihi aka ce. To bayan saukar da Qur'anin fa, ka ce bai iya karatu ba, wa ya karantar da Qur'anin?
Gaskiya ne.
Ai ce akai wa yu'allimuhumul kitaba Wal hikmata, yana koyawa mutane littafi.
wal hikmata.
Kaga wa yu'allimuhumul kitaba, yana koyawa mutane littafi, wal hikimata, kuma yana koyawa mutane hikimomi da ke cikin shi wannan littafin. To tambaye shine yanzu in ka ce bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, to tambayar da zan ma ta farko, wa ya karantar da duniya Qur'anin nan? Shi ya koya wa mutane.
Ƙwarai kuwa.
Kenan bayan saukar da Qur'ani ya iya rubutu, ya iya karatu. Duk wanda ya zo ya riƙa ce ma annabi bai iya rubutu da karatu ba, to yana so ya baka labari shi kenan yana da wani ilimi da annabi bai da shi.
Yake so ya sanar da kai, tunda shi ya iya rubutu, ya iya karatu, sai zai ce annabi bai iya rubutu da karatu ba. Yanzu a musulunci kana so ka gaya mana ne kana da wani ilimi wanda annabi bai da shi?
To.
Kuma idan ka ce bai iya rubutu da karatu ba, gaba ka maido shi ko baya ka maida shi, ci gaba ne wannan ko ci baya?
Ci baya ne.
To yana da kyau mu gane ayan nan tana magana kafin zuwan Qur'ani annabi bai iya rubutu da karatu ba. Dan mi? Dan ya zama mu'jiza ce ga mutum wanda kamar yanzu ne sai a ce mutum ne tun da yake duniya an san cewa shi ɗin nan bai taɓa shiga makarantar boko ba, kuma bai taɓa zuwa ƙasashen turawa ba, kuma bai taɓa zama da wani wanda ya iya turanci ba. A'a, kawai sai aka ce ya zo yana turanci kuma ya gagari duk wasu professors, an zo an taru, ya ƙalubalance su ma, ya zo da wani littafi ya ce in sun isa su kawo kamar shi.
To.
Kuma ya zo ya miƙe yana karantowa da ka. Kuma a bincika a tarihi bai taɓa barin garin da yake ba, daidai da ya je unguwa ya sati guda, babu wannan tarihi. Ba wani abu da ya taɓa zuwa ya karanto ya wani ilimi wani wuri kawai, amma ya zo ya gagara tsakiyar turawa, ya gagare su. A ce turawan ne, ya je garin turawa ya gagare su. Kenan ka lura, tun da shi annabi kafin zuwan Qur'ani bai iya rubutu da karatu ba, sai ya zo kuma tsakiyar larabawa, sai ya ƙalubalance su da littafi na larabci, kuma suka gaza mai da kamashi. Wannan ya nuna mu'jiza ce. Kenan bayan zuwan Qur'ani ya iya rubutu, ya iya karatu. Ina fata an gane. Ba mu cikin wanda muke da ra'ayi na cewa wai annabi bai iya rubutu da karatu ba, mai da duk wannan surutun ya ƙi yin daidai da ayoyin Qur'ani. Duk labaran da aka kawo ba su yi kama da ayan Qur'anin ba.
Gaskiya ne.
Don wa ma kunta tatlu min qablihi aka ce, kafin zuwan Qur'ani ne bai iya ba, amma bayan zuwan Qur'ani ya iya, shi ya koya wa mutane ma. Kuma ina son tambaye ka, shin wanda ya fara rubutun Qur'ani na farko a duniya, wa ya koya mai? Ina son tambaye ka, tunda kai yanzu dai kana so ka ce ma annabi iya ba, to wa ya koya mishi?
Dole. Ƙwarai ko.
Farko wanda ya fara rubuta Qur'ani, ya ɗauko abin rubutu ya rubuta Qur'ani, wa ya koya mai? Eh? In ka ce ma annabi ya ba, wa ya koya mashi? To wanda ya fara karanta Qur'ani shi ma a koya mai yadda ake karanta, wa ya koya mai yadda ake karanta? To ka ce mun kun bai iya rubutu da karatu ba, banda tahiya da rubas irin taka. Ya ce yaya?
بل هو آيات بينات.